Masu kallon Afirka TV3 a ko'ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Gishirin Ma'aurata. Shirin Gishirin Ma'aurata shiri ne da yake tattauna matsaloli da suka shafi zamantakewa, duba da yanayin yawaitan fama da matsalar zamantakewa da ake yi, tare da gayyato ƙwararru domin tattauna hanyoyi da kuma mafita daga waɗannan matsaloli na zamantakewa. Domin kuwa idan zamantakewa aure ta yi daɗi, su abubuwa da yawa za su yi mana sauƙi a wannan rayuwar tamu. Amma duk lokacin da waɗannan zamantakewa na aure suke samun matsala, to fa matsaloli za su dinga bin mu a ɓangarora daban-daban, mu kanmu manya da ma 'ya'yanmu da suke tasowa. Shirinmu na Gishirin Ma'aurata ne yau kamar kullum ya gayyace babanmu, malaminmu, Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello, malami a Kasu University da ke Kaduna State a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Na gode ƙwarai da gaske.
Na'am dakta, muna ta tattaunawa akan matsalolin da suka shafi zamantakewan aure, kuma alhamdulillahi babban abin da ya mun daɗi tun daga shirinmu na makon da ya gabata, an ɗan mai da hankali akan wani ɓangare da ake gafala akan shi. Wani lokaci har da 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi sukan ɗan rafkana kaɗan, akan matsa wajen koyar da haƙƙin namiji akan matarsa, amma yawaita koyar da haƙƙinta akan shi sai yayi ƙaranci, wanda hakan yasa wasu mazan suke ji kamar ma dai ba ta da wani haƙƙi mai yawa a kan shi, wanda wani lokaci hakan kuma shi ke haifar da matsalolin zamantakewa, wanda yanzu kusan burinmu shine mu ga mun yaƙi wa'annan matsaloli ta hanyar kawo dabaru da za a warware wa'annan matsaloli. Malam, ko za a iya ƙara mana akan matsaloli na wannan haƙoƙi na ita mace, musamman a shirinmu da ya gabata ka yi magana akan cewa a cikin haƙƙinta in ta zo da magana a saurare ta, ko da ko maganan nan ba kan gado sosai a ciki, in ya so sai a ƙawwama ta, a seta ta yadda za ta fahimta har kuma a ci moriyar shawarar da ta kawo. Na'am malam.
To ya kyau, masha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Wa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na gode Malam Umar ƙwarai da gaske. Ba shakka so da dama mun san mace tunaninta ya sha bamban da namiji. In mun ce mace muna magana akan jinsin mata, amma in ba haka ba wasu matan tunaninsu ya fi na namiji.
Na'am.
Suna da tunani ƙwarai da gaske, kuma suna bin abubuwa yadda ya kamata, kuma suna da ilimi, kuma suna amfani da iliminsu.
Na'am.
Amma ana magana akan galibiyatul uzma wanda su ne suka fi yawa.
Gaskiya ne. Na'am.
To ba shakka dole ne ya saurari maganar ta don tana da haƙƙi, tana da ruwa, tana da tsaki akan abin da za a yi. Amma idan ya saurara ya ji, to sai kuma ya gyara inda yake akwai kuskure ta hanyar da ita kuma za ta fahimce shi, ya mata da harshen da za ta iya fahimtar shi, kar ya nuna cewa akwai sulɗa, akwai iko, akwai fankama da nuna isa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To in suka yaka duk za su fahimci junansu bi iznillahi ta'ala.
Na'am.
A ƙarƙashin wannan har yanzu akwai wani babban haƙƙi wanda shine kan muka ce idan tafiya ta kama shi kada ya tafiyan da ya wuce wata 4 bai dawo gida ba.
Na'am. Okay. Na'am.
Wannan mace babu shakka tana iya haƙuri har wata 4, amma in ya wuce haka to za su shiga cikin cutuwa. Shi yasa muka ce idan ba akwai halin larura ba to kada ya tafiya da zai wuce wannan.
Na'am.
Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yadda, ya wuce ya ji wata mata a cikin sojojinsa an tura su jihadi fi sabilillahi, yau tana waƙoƙin da kalmomin da suna nuna cewa mijinta baya gari.
Na'am. Na'am.
Har tana cewa wallahi laula Allah yukhsha awaqibu lahurrika min hadhal sarir jawanibu. Haka to he ji wannan magana ta ɗaga mishi hankali, shine yake tambaya a bincika wannan mijin matar ina yake. Haka ce an tura shi yaƙi wuri kaza wanda yake bai samu dawa ba. Ya zo ya samu yarsa Ummul Mu'minin Hafsa, kuma yake tambayanta mace wata nawa take yi, take shanye, take haɗiye wato sha'awarta.
Na'am.
Ya ce haba ya amiral mu'minin, ba ka karanta Qur'ani ba?
Mm.
Ka karanta Alqur'ani mai girma, kaga ‘ya'yan masu daraja masu ilimi sun koyar da ilimi, sun koyar da ‘ya'yansu ilimi, har su sun manta da ilimin kuma ‘ya'yan suna tunatar da su da sauran shi.
Mm. Na'am. Mm. ‘Ya'yan suna tuna musu. Na'am.
Sa kullum ka roki Allah ya baka ɗa nagari, yawa, ko namiji ko mace dai nagari.
Mm. Na'am.
Nake baka karantawa Allah madaukin sarki ya ce wallazina yuluna min nisaihim tarabbasu arba'ata ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu talaqa fa inna Allaha samiun alim.
Na'am. Na'am.
Wanda suke ila'i wa matansu su ce ba za su kwanta da matansu ba, an musu muhula, an musu sauƙi har zuwa wata 4.
Mm.
In sun dawo sun kwanta da matansu, alhamdulillah, Allah ya musu afuwa.
Mm.
An aka ce afuwa, kaga afuwa tafi kalmar gafara.
Mm. Na'am.
Yawwa, in suka zama sun yi hakan Allah sai musu afuwa, ma'ana laifin da suka yi sai a ɗauke shi cak kamar ba su taɓa yin laifi ba.
Na'am. Okay. Na'am.
Amma gafara za a iya maka gafara, amma kuma ka duba fayil ɗinka za a samu akwai laifin da kai nan gashi na rubuta, amma an ce an yafe.
Mm, ya taɓa yin kaza. Mm.
Ya sha bamban da wanda za a buɗe a samu ba komai ma a ciki.
Babu komai, gaskiya ne, tabbas akwai bambanci.
To shi sa a cikin azumi muke roƙon Allah, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna.
Mm. Afuwa fa'fu anna. Na'am.
Kullun afuwa muke nema.
Mm.
So in mutum ya maka afuwa to an manta da komai.
Na'am.
So shine ta ce to kaga wata 4 ne. Shi sa Sayyidina Umar sai ya sa doka daga yau duk sojan da ya tafi yaƙi fi sabilillahi kada ya wuce wata 3.
Mm. Mm.
Kaga shi ya rige wata 1.
Okay. Ƙwarai.
Kaga adalci kenan irin na waɗannan bayan Allah.
Na'am.
To saboda haka haƙƙinta ne ka dawo da ita.
Mm.
Kuma mamma akwai abin da mata suke, idan mutum yana da mace fiye da ɗaya, wataƙila sai ta ce duk da zai zo ya kwana wurinta kuma sai ya yi jima'i da ita.
Mm.
A wannan ba haƙƙinta ba ne, ba ta da wannan haƙƙin.
To. Na'am.
Yawwa, haƙƙi da ya kwana da ita shine ya ɗebe mata kewa, ya zama suna tare a ɗaki guda, wannan haƙƙinta ne.
Mm. Mm. Mm.
Amma haƙƙin tarawa wannan haƙƙin namiji ne.
Na'am.
Sai dai kuma idan ita tana da sha'awa ta nuna mishi kamar tana da sha'awa, shi kuma a lokacin shi ma yana da sha'awa, ba wani mani'i, ba wani abin da zai hana shi, to shi kenan wannan zai iya tara da ita don ya biya mata buƙatarta.
Mm. Mm. Ya yi ƙoƙari. Mm. Mm. Na'am.
Yawwa, amma ba ta ce in yana da mata guda 4 to haƙƙinta kwana 1 ne kawai, kwana 3 nashi ne.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Misali to idan malami ne ko kuma wani mai wasu ayyuka ne, to yana da haƙƙin ya zama cewa yana da kwana 3 nan ba zai kula ta ba, komai ma ba zai ba, ya ci gaba da harkokin shi da ya sa gaba, amma tana da kwana 1 a cikin duk kwana 4.
Mm. Mm. Da harkokin gaban shi, na'am. Mm.
Saboda in an kaddara in yana da mata 4, kwana 3 ai baya tare da ita.
Eh, sosai.
Yawwa, yana tare da wayancan matan.
Mm.
Sannan ba dole ba ne in yana tare da wancan matan kullum ta ce ko da ya kwanta da wancan matan ce in ya zo wurinta sai ya kwanta. Sai dai shi kuma idan mugunta ne ya yi, misali duk zai tara ƙarfin shi ya tara wajen wa'ancan matan, ita kuma in ya zo ya ce bai da lafiya ko wani abu, to wannan Allah ya fi shi sani.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Allah ya san zuciyar shi, ya san ko me yake aikatawa. To wannan zai zama zalunci kenan.
Mm. Na'am.
Amma in ba haka ba wannan.
Na'am malam.
Saboda haka in faɗa ya haɗa su zai ƙaurace mata, wala ya hajurha illa fil bait, ba zai ƙaurace mata ba sai dai a gidan, kuma a ɗakin.
Mm. Na'am. Mm.
Malamai suka ce a gado ɗaya ma su kwanta kawai, sai dai in yana so ya nuna mata yana fushi sai ya kalli yamma ta kalli gabas, ko ya kalli gabas ta kalli yamma, ya dunkule abin shi, in ta taɓa shi ya ƙi kula ta.
Mm. Mm. Na'am. Ta kalli yamma, na'am. Mm. Mm.
Amma malaman likitoci ma suka ce to nan ma yana da hatsari wani lokaci, dan in kai fushi da dare ka kwanta, watakila tana da tari ko na asma ko na wani abu, tana tashin ka ne akan ka bata maganin da za ta fesa ko ta wani abu, kai kuma ka yi fushi sai ka ɗauka ko tana taɓa ka ne dan ku tashi ku yi magana ko wani abu, ka ƙi kula har sai abin ya ke ta, watakila da ƙaran kwana sai ta mutu.
To. Mm. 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 Sai ta mutu, na'am.
So ma'ana ko da kana cikin fushi ka ji matarka tana taɓa ka, to ya kamata ka juyo ka ga me yake faruwa na shauransu, domin fushin ba kana so ta mutu ba ne ai, kana so ka ɗan horar da ita ne don ta dawo kan abin nan.
Mm. Mm. Tambaya a ga menene, na'am. Mm. Mm, ƙwarai. Ladabtarwa ne don ta dawo hanya. Mm.
To saboda kar mutum ya ƙaurace wa matarsa sai a cikin gidan da yake, illa fil bait, an gane ko?
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma haƙƙinta ne ya adalci tsakanin shi in yana da mata fiye da ɗaya, ya adalci tsakaninsu da shauran matan.
Na'am. Mm. Mm.
Kar ya je ya ce zai kwana, maganan kwana biyu biyu ko kwana uku ko huɗu, wannan bai cikin musulunci.
Mm. Na'am.
Abinda musulunci sani kwana ɗaya.
Okay.
Saboda haka kwana 2 ko kwana 3 ko sati guda, wannan yarjejeniya ne tsakanin ma'aurata.
Mm. Okay, tsakanin ma'auratan, na'am.
Eh, idan suka yarjejeniya tsakanin su, zan yi sati a can, zan yi sati a nan, shikenan, almuslimuna ala shurutihim.
Mm. Mm. Shurutihim, na'am.
Yawwa, kuma ba dama ya ɗauki kwanan wata ya kai wa wata.
Mm.
Kar ya zama cewa cikin halƙoƙin da muka yi wanda ya wuce mun yi magana akan kar mutum ya ɗauki wannan damar.
Mm. Na'am.
A'a, muna magana ne akan kwananta ne, kuma kai ka zo da lafiyarka, Kana da sha'awarta, ta ce sam ba za ka taɓa ta ba, ta yi fushi da kai.
Mm. Na'am.
To akwai matarka da ba ta yi fushi da kai ba, ka je wurinta.
Sai ka je, na'am.
To wannan shine kana da hujja, kana da uzuri.
Nan ka ga da dalili da uzuri wanda, na'am.
So za ka raba aure kwanaki daidai wa daida da kai da ita da wa'ancan shauran matan nasa, idan mutum yana da mata fiye da ɗaya.
Na'am. Mm.
Kuma kamar yadda muka ce, kada mutum ya takura mata don ya azazzale ta har ta zama ta shiga kuncin da za ta nemi wasu haƙoƙin ma dole ta sariyar da shi.
Mm. Mm. Ta sarayar da suna.
Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi akan wannan.
Na'am.
Sa'an nan haƙƙinta ne idan shika ya samu, kada ya mata shika fiye da ɗaya.
Mm. Mm. Okay, na'am.
Kada ya ce ya sake ta saki uku a lokaci ɗaya.
Mm. Na'am.
A nan akwai faɗakarwa da nake so in yi mai matuƙar mahimmanci in lokaci zai bar mu.
Mm. Na'am, bismillah malam, bismillah.
So da dama fatawoyi suna zuwa yanzu cewa idan mutum ya saki matar shi saki uku a lokaci ɗaya ko a waje a zama ɗaya ko a zamani guda, sai wasu malamai su ba da fatawan cewa shika ɗaya ne.
Mm. Mm. Mm.
Ce me yasa? Ce saboda Annabi sallallahu alaihi haka yayi har ya mutu.
Mm.
Idan mutum ya saki matar shi saki uku, sai manzon Allah ya mai da shi shika ɗaya, ya ce ɗaya ne.
Mm. Na'am.
Haka nan kuma shekara 2 da Sayyidina Abubakar yayi, haka ya gama mulkin shi, duk wanda ya shika uku a lafazi ɗaya sai ya mai da shi ƙwaya ɗaya.
Mm. Na'am.
Haka nan shekara 2 na Sayyidina Umar, sai da aka wuce wannan sannan Sayyidina Umar ya mai da shi duk wanda ya shika uku ya zartar da shi.
Ta farkon sai na'am. Ana fadar mai, na'am.
Sai su ce to mun ɗauki maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To maganan Umar ɗin ma ya magana Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ba maganan Umar ba ne.
Na'am.
Saboda haka kuskure ne.
Mm.
Abin da ya faru shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidun, wa'annan khulafa ar-rashidun Umar shine na biyu a cikin su, ko ba haka ba ne?
Sannan. Mm. Salatu khulafa rashidin. Na'am. Mm. Ƙwarai, tabbas, tabbas haka ne.
Saboda haka a lokacin da Sayyidina Umar ya ce mutane suna gaggawa cikin abin da yake ba gaggawa a cikin shi, duk mutumin da ya sake shika daga yau ya saki uku a kalma ɗaya, to mun zartar masa da uku.
Mm. Na'am. Mm. Mm. A kalma ɗaya.
A gaban wa ya faɗi wannan?
Mm.
A gaban sahabban manzon Allah sama.
Sahabban, ƙwarai, tabbas.
Kuma manzon Allah ya ba da tambari cewa duk abin da wannan yayi ya zama addini.
Mm.
Saboda haka tun daga lokacin haka ake zartarwa.
Mm.
To yau kai kuma ka zo ka ce ka koma baya, kai ka bar mu, ka ɗauki maganan Annabi ko ka ɗauki maganan Sayyidina Abubakar ko kuma aikin Sayyidina Abubakar, ka bar na Umar, ka yi kuskure.
Abubakar, na'am. Mm.
Domin annabin da ya yi wannan din shine ya ce Umar din ya haka an zartar da shi, kuma an zartar, kuma sahabbai ba wanda ya fito ya ce ba haka ba ne.
Mm. Tabbas. Mm.
Saboda haka a yau duk mutumin da ya kuskure ya saki matar shi saki uku, ta saku.
Na'am malam. Mm.
Saki uku ne, ba wani hanyar da za ka gyara.
Na'am. Mm. In ana so a koma sai dai ko in ta yi wani auren, in Allah ya sa ko wancan ya rasu ko wani mani ya raba su, na'am.
Shikenan kawai, yawwa. To wannan shine dalili. To saboda haka mu kula da wannan ƙwarai da gaske, kada mutane su dinga wofintar da ayyukan manyan magabata, suna kafa hujjan da ba hujja ba ce akai.
Na'am. Mm. Wasa. Na'am. Mm. Mm. Na'am malam.
Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane da shi.
Eh. Na'am. To malam, kafin mu ɗora na gaba, ina ganin za mu je mu yi hutun takaitaccen lokaci, mu dan sha shayi mu dawo in Allah ya yarda sai kuma mu ɗora.
To masha Allah.
Yawan masu kallo, za mu tafi hutun rabin lokaci na wani shiri da muke kawo muku, da fatan ba za ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba. Insha Allah da muka dawo za mu ɗora bayani akan wannan haƙƙi da mace take da akan mijinta. Allah ba mu ikon sauke wa'annan haƙoƙa na juna domin zamantakewar mu a su yi daidai. Kar ku nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.